Shugaba Tinubu da Ministan Kuɗin Najeriya sun yi baki biyu kan adadin kuɗaɗen shiga na 2025. Wani ɗan majalisar wakilai a Najeriya ya gano rashin daidaito a dokokin haraji da aka wallafa. Tsohon kyaftin ɗin tawagar Super Eagles Ahmed Musa ya yi ritaya bayan shekara 15. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohannes MD Ibrahim. Ministan Kuɗin Najeriya Wale Edun ya saɓa wa furucin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce gwamnatin tarayya bata cimma burinta na kuɗaɗen shiga na shekarar 2025 ba. Edun ya bayyana cewa zuwa yanzu gwamnati ta samu naira tiriliyan 10.7 ne kacal daga cikin naira tiriliyan 40.8 da aka yi hasashen samu a shekarar 2025. Tun da farko, Shugaba Tinubu ya shaidawa jama'a cewa Najeriya ta kai burin kuɗaɗen shiga na 2025 tun watan Agusta, tare da jaddada cewa gwamnati ba za ta ƙara dogaro da rancen kuɗi wajen aiwatar da kasafin kuɗi ba. Sai dai bayanin Edun ya nuna cewa akwai gagarumin gibi a kuɗaɗen shiga na bana, lamarin da ke sake tayar da hankula kan ɗorewar harkokin kuɗin gwamnati a Najeriya. Sanata mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta Kudu a Majalisar Dattawa Sunday Katung ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar mai mulki ta APC. An karanta wasiƙar ficewarsa a zaman Majalisar Dattawa na ranar Laraba, inda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya sanar da 'yan majalisar game da ficewar tasa, kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito. Katung ya danganta ficewarsa da rikicin shugabanci da ya daɗe yana addabar jam'iyyar PDP, yana mai cewa yanayin jam'iyyar ba zai iya tabbatar masa da makomarsa ta siyasa ba. Ɗan majalisar wakilai Honorable Abdulsamad Dasuki ya yi iƙirarin cewa akwai rashin daidaito tsakanin dokokin haraji da majalisar ta ɗauka da kuma sigar da aka wallafa ga jama'a. Rahoton da jaridar Daily Trust ta fitar ya nuna cewa Dasuki ya tabbatarwa majalisa cewa an take masa haƙƙinsa na ɗan majalisa, inda ya ce abin da ke cikin dokokin harajin da aka wallafa bai yi daidai da abin da 'yan majalisa suka tattauna, suka kaɗa ƙuri'a a kai kuma suka amince da shi a zauren majalisar ba. A cewarsa, bayan amincewa da ƙudurorin dokokin haraji, ya ɗauki lokaci a cikin kwanaki 3 da suka gabata yana nazari sosai kan kwafin dokokin da aka wallafa tare da kwatanta su da kuma sigar da majalisar wakilai da majalisar dattawa suka daidaita kuma suka amince da ita, sai ya gano akwai bambance-bambance a tsakaninsu. Mutane huɗu sun tsira daga hatsarin jirgin Cessna 172 na kamfanin Skypower Express da ya yi saukar gaggawa a filin jirgin saman na Sam Mbakwe da ke Owerri, jihar Imo da yammacin Talata. Hukumar da ke sa ido wurin kare haɗurran jirage NSIB ta ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 6:58 na yammacin yayin da jirgin ke ƙoƙarin sauka a kan hanyar tashi ta saukar jirgi. Jirgin mai lambar rajista 5N ASR na kan hanyarsa ne daga Kaduna zuwa Port Harcourt kafin matuƙan jirgin su yi gaggawar shawarar karkata zuwa Owerri. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta bayyana cewa jami'an tsaro da na agajin gaggawa na filin jirgi sun kai ɗauki cikin hanzari, inda aka ceto dukkan mutanen da ke cikin jirgin ba tare da tashin wuta ba. Tauraron ƙwallon ƙafa Ahmad Musa ya sanar da yin murabus daga bugawa Najeriya ƙwallon ƙafa a matakin ƙasa da ƙasa bayan shekara 15 yana taka leda da Super Eagles. Musa ya bayyana hakan ne ta cikin saƙon da ya wallafa a kafafen sada zumunta ranar Laraba, inda ya ce ya yanke shawarar ne bayan dogon tunani, yana mai nuna alfahari da kasancewa cikin tawagar 'yan Najeriya tsawon shekaru. Ɗan wasan mai shekaru 33 shi ne ɗan wasa mafi yawan bugawa Najeriya wasa guda 111, kuma yana daga cikin 'yan wasan zamani da suka fi samun nasara a tarihin Super Eagles. Ahmad Musa ya kasance cikin tawagar da ta lashe kofin nahiyar Afirka AFCON a shekarar 2013, sannan ya kafa tarihi a kofin duniya, inda ya zama ɗan Najeriya na farko da ya ci ƙwallaye fiye da guda a wasa ɗaya, kana ya zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya biyu ta 2014 da 2018. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu da ministan kuɗin Najeriya sun yi baki biyu.
Kan cimma adadin kuɗaɗen shiga na shekarar 2025. Wani ɗan majalisar wakilan Najeriya ya gano rashin daidaito a dokokin haraji da aka wallafa. Tsohon kyaftin ɗin tawagar Super Eagles Ahmad Musa ya yi ritaya bayan shekara 15. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanas MD Ibrahim nake cewa ku kasance lafiya.